Wannan shine University of Qatar, wanda aka fi sani da Jami'atu Qatar. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani in detail game da wannan jami'a da yadda ake neman scholarship a cikin wannan jami'a. A cikin wannan channel namu muna da compilation na scholarship mabambanta daga ƙasashe daban-daban, wanda kowane sati muna da update akan wani sabon scholarship da aka buɗe. Da haka ka tabbatar ka yi subscribe na wannan channel idan baka yi ba, sannan ka yi joining namu through WhatsApp group ko kuwa Telegram group domin samun waɗannan update game da duk wani scholarship da kuma study abroad in general. Link na waɗannan groups za ka samu a cikin description na wannan video. Ita wannan University of Qatar ko kuwa Jami'atu Qatar an kafa ta ne a shekara ta 1977, wanda take bayar da gurbin karatu ko kuwa admissions a mataki na bachelor's degree da master's degree da PhD degree da ma diploma ko kuwa short programs. Ita wannan jami'an tana bayar da karatu a fannoni mabambanta, kama daga wato Islamic Sharia and Studies da Business and Economics, Engineering, Medicine da sauransu. Wannan jami'an tana bayar da scholarship ma ɗalibai, both ga mutanen da mazauna ƙasar Qatar da kuma international student, wato ɗalibai waɗanda suke wajen ƙasar Qatar. Ita wannan University of Qatar tana da colleges guda 12 wanda take bayar da karatu a fannoni mabambanta. Daga ciki akwai College of Engineering, akwai kuma College of Education, akwai kuma College of Business and Economics, akwai kuma College of Art and Science, akwai kuma College of Dental Medicine, akwai kuma College of Medicine. Waɗannan su ne colleges wanda suke ƙarƙashin wannan jami'a wanda take running na different program. Game da scholarships na wannan jami'a ta University of Qatar, akwai scholarships guda uku wanda wannan jami'an take bayar ma international student, wato ɗalibai waɗanda suke neman gurbin shiga wannan jami'a daga wajen ƙasar Qatar. Waɗannan scholarship daga ciki akwai International Student Scholarship da kuma Talent Scholarship da kuma Arabic Program for Non-Native Speakers Scholarship. Waɗannan scholarship guda uku wannan jami'an tana bayarwa ne a kowane academic year, ma'ana kowane shekara kenan, wanda mutum zai iya applying wannan scholarship kuma a yi selecting nasa ya yi joining na wannan University of Qatar. Idan muka duba benefit na International Student Scholarship na Jami'atu Qatar, da farko wannan scholarship tana targeting international student ne waɗanda suke neman gurbin karatu a mataki na undergraduate ko kuwa first degree. Idan mutum ya samu wannan scholarship, zai samu waɗannan benefit. Daga ciki akwai kuɗin makaranta ga baki ɗaya da kuma kuɗin sayan takardu, sannan da 500 Qatar Riyal wanda za a ringa ba wa mutum a kowane bayan wata a matsayin monthly allowances. Sannan akwai student accommodation ko kuwa student housing, wato gurin kwana kenan. Sannan akwai tikitin jirgi na je da dawowa. Sannan akwai residence permit wanda wannan University of Qatar za ta yi sponsoring. Application requirement and application processes, wato takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship ta International Student Scholarship ta Jami'atu Qatar, da kuma hanyoyi da za ka bi domin kai applying wannan scholarship. Daga cikin takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship akwai high school certificate ko wanda ya kama da wannan. Sa'annan ana bukatan final acceptance a cikin wannan jami'a, ma'ana sai ka yi processing na admission daban kamin ka yi applying na wannan scholarship. Sai kuma abu na ƙarshe, kayan meeting na college admission requirement kamin ka samu wannan admission wanda za ka haɗa da application naka na scholarship. Daga cikin process da za ka bi domin ka yi applying wannan admission da kuma wannan scholarship, da farko za ka yi applying gabaki ɗaya online a cikin portal ko website ta wannan jami'a a lokacin da suka buɗe wannan scholarship. Abu na biyu, za ka yi submitting duk takardu da ake buƙata domin a samu admission a cikin wannan jami'a. Sai kuma abu na ƙarshe, za su evaluate na waɗannan document naka, sannan za ka yi applying na visa, sannan final acceptance za su turo maka through email.
Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka yi applying na International Student Scholarship a Jami'atu Qatar. Game da benefit na Talent Scholarship ta Jami'atu Qatar, da farko wannan scholarship tana targeting duk wani talented student wanda ke neman bachelor's degree program, ma'ana degree na farko, waɗanda yake da wani talent wanda zai iya showcasing na wannan talent a international stage. Idan mutum yana da wannan talent kuma ya applying wannan scholarship, idan ya samu wannan scholarship, za a bashi waɗannan benefit. Daga ciki akwai tuition fee da kuma textbook fee exemption, ma'ana za a ɗauke mishi kuɗin makaranta gabaki ɗaya da kuma kuɗin sayan littattafai. Sa'annan za a bashi 1000 Qatar Riyal monthly stipend ko monthly allowances. Sa'annan za a bashi guaranteed admission to desire program, amma kaɗai a medicine da kuma dental medicine ba za su baka admission a waɗannan faculties guda biyu ba. So amma any other programs za ka iya selecting. Sai kuma abu na ƙarshe, za ka samu wato gurin kwana wa student housing ko kuwa accommodation da kuma annual round airfare, wanda kenan a kowane shekara za su baka tikitin jirgi guda biyu na je da dawowa domin ganin gida da komowa. Sa'annan za su baka residence permit. Waɗannan su ne benefit na Talent Scholarship. Applications requirement, application processes na Talent Scholarship ta University of Qatar, ma'ana takardu da ake buƙata domin applying wannan scholarship ta Talent Scholarship of University of Qatar. Daga cikin waɗannan takardu akwai high school certificate ko wanda ya kama da wannan. Sannan ana bukatan two recommendations letter from prestigious entity, ma'ana waɗanda za su rubuta maka waɗannan recommendations letter ya zama waɗannan suna da kima, suna da daraja, suna da matsayi. Sannan akwai bukatan portfolio letter with recent achievement in talent. Wannan talent da kake da ita, akalla ana bukatan portfolio letter na wannan talent da kuma recent achievement da ka samu da waɗannan talent. Sannan akwai interview da za ka yi domin ka samu shiga wannan scholarship. So sai ka yi passing na wannan interview ɗin kamin a baka wannan scholarship. Process da za ka bi domin applying wannan scholarship: abu na farko, za ka shiga online portal na wannan jami'a, za ka samu link na applying wannan scholarship specifically. Bayan ka cika duka abubuwan da ake buƙata, so za su fara processing na wannan scholarship required document da ka saka. Daga cikin abubuwan da kuma za ka yi shine visa application. So za ka fara processing na visa application naka, sannan final decision na baka wannan scholarship din za su turo maka through email. Benefits na Arabic Program for Non-Native Speakers Scholarship. Ita wannan scholarship tana targeting waɗanda suke neman gurbin karatu, musamman akan karatun Larabci, waɗanda suke wajen ƙasar Qatar. Benefit na wannan scholarship, zai covering maka one complete academic year na koyan Arabic language. Process na applying wannan scholarship, za ka shiga website ko kuwa portal na wannan jami'a, suna da dedicated page game da wannan program na Arabic Program for Non-Native Speaker Scholarship. Idan ka gama filling, za su yi nominating waɗanda suke son ba su wannan scholarship, za a turo maka message through email. So general application na waɗannan scholarship ta Jami'atu Qatar ko University of Qatar, kana bukatan ka fara processing na admission da farko. Bayan ka samu admission, sannan za ka fara applying waɗannan scholarship. Except idan kana applying talent scholarship da kuma Arabic program for non-native speaker, waɗannan guda biyu baka bukatan admission kamin ka yi applying waɗannan scholarship. So idan ka fara neman admission, ga portal da zaka taho domin ka fara processing na admission naka. Ga link kamar yadda kuke gani a gaban screen, kuma za ku samu a cikin description na wannan video da kuma comment section na farko a cikin wannan video. So bayan mutum ya shiga wannan website, zai samu inda aka yi apply for admission. Da zaran ka yi clicking na wannan, zai kawo ka a wannan page wanda za ka samu gurin da aka nuna "If you are first user, click here." So a nan ne za ka click na wannan.
Because you are first user. Da zaran ka yi click a wannan, zai baka daman ka yi filling na biodata, sannan ka yi uploading na document naka da ya kamata domin su fara processing na admission naka ta University of Qatar. Wannan shine Jami'atu Qatar ko kuwa University of Qatar da yadda ake applying scholarship da neman admission na wannan jami'a. Idan kana buƙatar assistant gurin applying wannan scholarship ko kuwa wannan admission ko wani scholarship daban, za ka iya contacting wato team namu na Study Abroad Consultant. Za su iya taimaka su yi maka application na wannan jami'a da ko wani scholarship daban wanda kake da ita, completely from experience with high precision. Waɗannan study consultant namu za ka iya reaching nasu through waɗannan contacts, through WhatsApp ko Telegram ko through website namu www.selar.co/sas. Za ka yi magana da mu da Turanci ko da Hausa. So wannan shine concise information game da Jami'at Qatar ko kuwa University of Qatar. Idan kana son ka yi mastering yadda ake samun scholarships abroad effectively, kada ka sake ka bar wannan ebook wanda muka rubuta based on 4-year working experience a fanni na study abroad consultancy. Wannan ebook zai baka step by step guide yadda za ka yi securing na scholarship naka na farko abroad, irrespect of study level da kake nema, ko kana neman bachelor's degree ko kuwa PhD degree ko kuwa master's degree, ko ma kana da waɗannan kana neman opportunity abroad kamar graduate assistantship. Wannan e-guide zai provide maka step by step yadda za ka yi securing na waɗannan opportunity. Za ka yi samun copy na wannan book ko wannan ebook through WhatsApp number da nake ajewa, ko za ka iya zuwa kan wannan website directly kai saya ciki. Za ka yi scanning na wannan QR code, zai kai ka directly zuwa platform da za ka iya sayan wannan. Za ka iya samu kuma a Selar ko Amazon Books. Ka yi sauri ka samu copy naka, ba mu san lokacin da za mu kara farashin wannan ebook ba. So sai mun same ku a cikin next session.